Gawo dai icce ne wanda Allah ya ba 'ya'yan shi daraja a wajen dabbobi. Yasa ko da sahi Allah ke yi, dabbobi suna rigangantu zuwa ƙarƙashin shi don su sami abin da za su sa a bakunansu. Shi yasa ƙungiya mai zaman kanta wadda ake kira Adezal, Association pour le Développement de la Zone Aduna Lilango, a ƙarƙashin shugabanta Malam Abdurra'uhu Abu Zaidi, suka ɗauki mataki ƙwaƙwara na ganin wannan icce na gawo an kiyayi saran shi cikin wannan zone ta Aduna Lilango. Wannan dokar da aka ɗauka na hana saran wannan icce cikin zone Aduna Lilango, shi yasa a shekarar bana wannan icce ya ba da ɗiya masu yawa cikin wannan zone, inda ko ta ina ka duba tsakanin dabbobi da ke cin shi da kuma 'yan uwa waɗanda ke ƙoƙarin tsintsa shi idan dama yayyaka da ɗiyan suke samun unhwani, suna kai kasu ne suna samun abin da dama za su riƙa. A kan wannan, shugaba Abdulruhu Abu da ya takaka daga ƙasar Cote d'Ivoire, inda ya zo da kanshi don ya gane ma ido ne wannan doka da aka ɗauka in ta sami karɓuwa a cikin zone Aduna Lilango.
Hakikan mu gwargwadon abin da dai Allah gwada mana da idon mu, mun ga abin dokokin mutane suna darajanta su. Don haka muna kira ga duka 'ya'yan zone kowane gari su ci gaba da mutunta wannan doka, saboda kawai yadda mun ka faɗi tun farko, ga wanga unhwanin mu na, saboda in dukiyarmu tana da ƙoshi kenan za mu iya mu kama ɗaya mu kai kasuwa mu saida, amma in tana wahalce mu samo mata abinci ina balle mu saida ta. Don hakan ga a ci gaba da mutunta dokokin nan shine alheri gare mu.
Wato kamar yadda misali president ya kira ga duka mambar Adezal ko kuma zone Aduna Lilango ga baki ɗaya, gaskiya vraiment sai mu ce alhamdulillahi, mu yaba bisa ga iri yadda muka gane ma idanunmu. Gaskiya al'umma sun yi ƙoƙari, sun taimaka ma kawunan su. Domin me yasa nace sun taimaka ma kawunan su? Kaga wannan icce na farko yana taimakon karkararmu, zai jawo mana ruwa na sama da sauransu, kuma zai kare mana muhalli, kuma zai taimaka mana ga dukkan abin da muke buƙata na kiwo da dukkan abin da muke buƙata na inuwa. Sai mu ce alhamdulillah, ya kamata duka al'umma su ba da haɗin kai, mu tashi tsaye ga baki ɗayanmu mu kama ma juna, domin wannan amfaninmu ne. Gaskiya mu bar cewa abin ga in mun tare shi wasu na mun ka tare ma, a'a, kawunan mu ne mun ka tare ma. Vraiment kawunan mu na mun ka tare ma. Na farko mun taimaka ma dukiyarmu, kamar yadda misali president ya ce mu kyaya mu sai suwa, kuma mun taimaka ma zone kinmu. Kaga wannan kunnan itacen gabaki ɗayansu kamar taki ne ga gonaki. Kenan in suna kakal-kakal ba za mu samu taki ga gonakinmu wanda za mu girba wani abu ba. Kuma har yau baya haka nan ga inuwa, yau duk inda ka zo cikin daji sai ka sheɗa ka zamna. Kaga sai mu ce alhamdulillahi. Kuma nan da wani lokaci za mu sami ƙananan itatuwa waɗanda za su hito sanadiyar samun 'ya'yan gawunan da muke gani da 'ya'yan itacen da muke gani suna hitowa. Duk ɗan dabbar da ya ci ɗan icce, ɗan icce, ɗan gawo, insha Allah zai bi kiyaye shi nan da nan, kuma sai ka ga ya hito. Amma mun ɗibi shekaru ba mu ga sabin gawuna waɗanda suke gasu suna bubbugowa, amma yanzu in aka hake nan da ɗan lokaci kaɗan, insha Allah za mu samu sabin itatuwa waɗanda za su bullo.
Ni mazaunin gida na kuma ko gida Galmawa. Insha Allah ga doka da an ka aza mu kam ta gyara mu ƙwarai, mu mazamna gida. Tunda yau munawa muka ganin abin da ake samu a cikin gida. Tunda mutum shi da ɗan kumshi ne shi samu wani ɗan unhwani shi saka shi zuba bisa tai. Kai gashi nan dai ga ya wadata yadda ya kamata. Kuma yau mu muna ka wahala. Yau inda an ka bari makiyaya masu sariya su tiye su, sai su sare su tiye su kuma su bar mu da kaya. Kaya kana kashe akalla jaka 10 ga wuri guda. To in ka da wuri biyar shidda fa, mun cuci kanmu, bisa mu bata ci ba, sun caye sun tiye su. To mu shi na muka san kowa shi kama. Dan Allah da Annabi a gyara abin, zone ta gyaru. In an ka ɗauki hoton zone ɗiga ta Aduna Lelango, in ka diba akwai haske. To amma mun ka bari an ka ce wani ini itace na za a wana muna. Yau dibi awaki suna ta ci. Ga awaki suna ta ɗauka suna ta ci gaba gare mu. To sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah.
Dokar dai an ɗauke ta tare da yarda da amincewa na ma'aikatan gandun daji da ke cikin komin ɗin Kalhu. Da hakimai na gari 28 da suka kumshi wannan zone ta Aduna Lilango. Zone ta Aduna Lilango yanki ne wanda Allah ya ba ni'ima ta wannan icen gawo. Tana daga cikin zone huɗu wa'anda a cikin komin ɗin Kalhu.